Gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyin nema wa wannan matashin mai shekaru 30 lafiya, wanda ya gamu da wannan larura wacce ta canza masa kamanni. Kamar yadda idonku yake gane muku, wannan shine matashi Abdulrahman Idris Yahaya, wanda ɗan asalin jihar Kano ne da ke ƙaramar hukumar Ungogo. Inda kuma matashi ne mai shekaru 30 ya gamu da wannan larura bayan kammala karatunsa, wanda kuma bayan larurar ta same shi ne ya fito suna neman taimako da 'yan uwa da iyalansa. Inda daga bisani aka samu al'umma suka fara kai masa ɗauki, zuwa yanzu kuma gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta bayyana ɗaukar nauyin nema masa lafiya. Kamar yadda idonku yake gane muku, yadda gwamnatin jihar Kano ta yi umarni a je a ɗauko shi kenan, wanda aka ɗauko shi zuwa asibitin Malam Aminu Kano domin a bincike da kuma gano sahihin abin da yake damunsa don ganin yadda za a nema masa lafiya. Kamar yadda kuke gani, daidai lokacin da wakilin gwamnan jihar Kano, wato Ali Kala, suka ɗauko wannan mara lafiya Abdulrahman daga gidansa kenan. Inda aka shigo asibitin Malam Aminu da shi kamar yadda kuke gani, wanda kuma za a fara yin abin da ya dace. Abdulrahman dai, kamar yadda kuke gani, shine wannan matashin tun da farko, tun kafin wannan larura ta same shi. Wanda kuma a hankali abin ya fara, kamar yadda idonku yake gane muku, yadda fuskarsa ta fara kumbura kaɗan-kaɗan kenan. Inda daga bisani kuma fuskar tasa ta rufe, gabaki ɗaya kamanninsa suka canza. Rahotanni dai sun tabbatar da wannan matashi matashi ne mai hazaƙa da kuma ƙoƙarin ilimi da neman na kansa. Sai dai kafin zuwan wannan, shi ma Sanata Barau Jibrin Maliya ya aike masa da zunzurutun kuɗi har kusan naira miliyan 1.5 domin a yi amfani da su wajen nema masa lafiya. Wasu daga cikin al'umma da yana ganin wannan cuta kamar yadda ta fara kaɗan-kaɗan, sun ayyana ta a matsayin cutar daji. Sai dai zuwa yanzu binciken likitoci ne zai tabbatar da asalin abin da yake damunsa da kuma hanyoyin da za a bi don ganin magance matsalar. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan nan wannan handle ɗin na TikTok, akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ka kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.